Alaikum masu kallon mu, barkamu da warhaka, barkamu da sake kasancewa a cikin shirin mai suna Mahanga. Tare da ni da abokin aikinmu yau za mu tattauna akan zama da kishiya.
Jidda, yau fa shirin na daban ne. Zama da me?
Kishiya watakan abokin zama kenan.
To, Zama da kishiya.
Abokiyar zama ko?
Ni abokin zama ko kishiya, wanne ne suke faɗa ne?
To ai duk ɗaya ne. Amma bai kamata ana cewa kishiya ba, saboda kishiya ai ƙawa ce ko?
Duk ɗaya ne.
Kuma 'yar uwa ce.
Gaskiya dai. Kisan wasu matan wai su sun ce yanzu su kishiyar nan fa anya ba fa abokiya ba ce. Kawai dai suna maganan ba su yadda ba.
Da haka masu kallon mu, ku biyo mu ku ji yadda za mu tattauna da baƙin mu a yau.
To masu kallon mu, kamar yadda abokiyar aiki, wato Kulwa tamu ta gargajiya, wato Jidda, ta gabatar da shirin yau, shirin namu na musamman ne inda za mu yi batu ne akan abin da ya shafi wato abokan zama ko kuma a rayuwar aure kishiya kenan, wanda cikin shirin namu kamar yadda muka saba kawo muku, ba ma iya gabatar da shirin mu kaɗai, sai mun gayyato muku baki wanda za mu tattauna batun da muke da shi a kai. Shirin Mahanga a yau shiri ne na musamman kamar yadda muka kira ko kuma kuka ji ta faɗa cewa shiri ne da zai magana akan kishiya. Kuma a ɗakin namu muna tare da baki wanda za mu gabatar muku da su domin ku ji irin abubuwan da za mu tattauna a yau. A tare da ni akwai Bashir Albashi, wanda ba bako ba ne shi ma, kun saba ganin shi a wannan gida don gabatar da shiri ko da yaushe.
Bashir Elbash.
Sai kuma
Sadiya Sani.
Tare da
Maryam Adamu Yankama.
To waɗannan su ne za mu kasance da su a daidai wannan lokaci domin kawo muku batun da ya shafi jidda kika ce wai?
Zama da abokiyar zama dai.
Zama da kishiya wai aka ce
Zama da abokiyar zama kawai.
Sai dole. To da yake gaskiya yadda na faɗa batun fa na daban ne, Jidda.
Gaskiya.
Wai tsaya ma in tambaye ki. Yanzu kina son kishiya?
Ai ba wai ban san kishiyan ba ne, ka san kishiya. Kai sai ka zauna da su tsakanin da Allah, su kuma su zo da niyyar su fitar da kai daga gidanka.
Ni tambaye ki ne. Kina son kishiya?
A'a, ban so.
Dan me?
Kawai saboda lafiyan kaina da lafiyar mijina da na gidanmu gabaki ɗaya.
Baki ba na.
No, dole zan faɗa maka gaskiya fa. Ina son kishiya ba in mijina na so ya ƙara Okay, ina son kishiya amma ba dai mu zauna gida ɗaya ba.
A bari ta tafasa ma bare sai ta ƙone ɗin ma. Kuma? To shikenan.
Saboda ba zan iya hana shi ƙara aure ba.
Ni ban gane ba fa. Ba za ki hana shi ya ƙara aure ba.
Eh mana. Sosai.
Amma kuma ba dan kina so ba.
A'a, don farin cikin shi mana, kuma abin da Allah ya ce kuma sai in ni kawai da kaina sai in ce ba zai yi ba, no.
A, to kin gyara, ɗazu ba kake gaya min ba. To masu kallon mu, za mu shiga cikin shirin kai tsaye don ku ji irin abubuwan da muke ɗauke da shi. Jidda, me ya kamata mu fara da shi ne?
Wani mataki mutum yake yi kafin ya ƙara aure?
To fa, ina ga tambayar nan ai kamata mu miƙa wa Albashi. Albashi, ka ji abin da ake tambaya.
To, Malam Abu Hidaya, Na ji abin da aka ce.
Matakin da zai bi dai ko?
Na'am.
Na'am. Wanne mataki mutum yake
Bi kafin ya ƙara aure.
Da yake ka san wai ku ne maza, ko in ce mu ne maza, mu muke ƙaro
Shi yasa
To, haka ne, haka
auren, to wai me yasa ma wai ake ƙaro auren ne ma tukunna?
Dole tambayan ne.
To, masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Da farko dai abin da zan iya cewa akan wannan matsala shine shi dai aure kamar yadda muka sani dama Ubangiji ne ya riga ya horo a yi shi. Tun daga kan ɗaya har zuwa ƙwaya huɗu. Duk wacce Allah ya yassare maka kake ganin zaka iya adalci, to shi zaka yi. Amma da ka tambaye ni menene dalili ko makasudin da yasa ake ƙara auren, zan iya cewa gaskiya abubuwan suna da yawa. Farko akwai rashin ladabi ko kuma rashin biyayya daga wajen mace, wanda shine kusan jigo abin da yake sa yawancin maza su ƙara aure. Sannan abu na biyu akwai ƙazantar mace ko rashin tsafta, wanda wannan abin shi ma wani jigo ne da yake sa maza su ƙara aure. Sannan abu na uku akwai wato rashin tattala iyalinsa.
Kar ka ce na katse ka.
Na.
Za mu dawo gare ka. Me yasa abu kaɗan sai dai ka ce tsafta kaza, tsafta kaza, tsafta kaza, tsafta kaza akan mace? To kai da kake mijinta ba za ka iya gaya mata ka ce ki gyara abu kaza ba?
Ai ba ni ba ne ita. Ita daban, ni daban. Saboda haka abin da take yi ne ba na so kila ma yasa har nake faɗa.
A in baka so zama da ita za ka yi ka gaya mata.
Da a A'a, ai ba zan zauna, misali in kika ce in zauna da ita in gaya mata, ai dama ina faɗa ɗin. Kila shi yasa ma idan ba a aikata ba.
Zai yi baya gaya.
Tsaya ki ji. Jidda.
Tun farko na gaya maki cewa akwai abu ɗaya, rashin biyayya. Misali, ko da a ce ɗana ne na cikina da na haifa, misali, Ai zai min misali, zai akwai abin da zan iya cewa yayi ya ƙi in dake shi. To ita kuma mace ba 'yata ba ce, don haka abokiyar zamata ce. Zan ba ta umarni ne, idan ba ta bi umarnin da nake so ba kuma raina zai ɓaci, ba zan ji daɗi ba. Don haka kin ga rashin biyayya da take yi, ƙila ta yi ta ƙi yin shara, na zo na samu gidanta kaca-kaca, abin bai min daɗi ba.
To ka ji dai Malam Habu abin da yake cewa.
A shi kin san batun da ba bin ba a ni ba bin bayan sa zan
Yanzu fa bin bayansa za ka yi saboda kai ɗa namiji ne.
Wallahi kuwa.
ba. Ni abin da nake so ma mu gane, ya su kwano zance cewa ga dalilan da yasa maza suke ƙara aure. Malam Albashi, za mu dawo gare ka.
To.
Amma Jidda, a nan gurin tunda mun ji me yasa maza suke ƙara aure, bari mu dawo a wurin kamar Sadiya.
To.
Sadiya, kishiya a wurinki wace ce?
Na'am. To, ƴar uwa ce dai kuma dai an ce abokiyar zama ce. Ni dai kawai kamar yadda ɗan uwana ya faɗa yake cewa wai
Kai ki ce na katse ki. An ce ne ko kuma ke a gurinki kawai?
ai ni sunanta ma in zan faɗa ci nake wani iri gaskiya. Kawai.
Ci gaba.
Yawwa, kawai ku bani in yi yanda dai aka ce ni kishiyar ne gaskiya ba.
Ba ta son kishiya fa Malam Habu.
Eh to.
A ai ba wai bana bata son kishiya ba. Wala Allah ki san idan ana tare za ki ga ba wanda zai so yana ɗan tare da ɗan mijin shi a ɗan kurmishe a ɗan yi kaza kuma sai a zo.
A to, in dai maganan Allah ake so a kishiya ko ƴar bebi roba ce, in dai sunanta kishiya sai ka ji ba daɗi har cikin ranka.
To in dai mijinki kuma abin da yake so kuma ya zaki?
To, ba dai daɗi amma dai tunda dai Allah ya halatta, Allah ya ba mu hankali da natsuwa. To me mutum zai ce?
To to ta ya za a samu fahimta a tsakanin kishiyoyi?
Wataƙila abu mu kalli bayan mun ce kishiya. Maryam, me ke kawo kishi ne a tsakanin zamantakewar abokan zama?
Me ke kawo kishi? To na farko abin da yake kawo kishi, kishin nan da aka ce kishin ne, dole kowacce sai ta yi shi. Amma kuma mafi akasari abin da aka fi so a ɓoye shi, ba a fito da shi ba. To amma abin da yake faruwa yanzu fito da shi ake. Wani zai zama na faɗa, wasu suna faɗa, wasu suna gaba a gidansu. To amma kuma shi mai gidan in ya lura da abin da yake faruwa a gidan zai tsawatar. Wani kuma zai bar su ne su yi ta yi. Wasu kuma shirin da suke yi a junansu shine mai gidan shi kuma wani ne baya so. Sabida a ganinsa in suna shiri to shi kuma ba zai samu kulawa ba.
Ji da kin ji abin da ta ce.
To ta ya za a samu fuskantar juna tsakanin wannan matayen?
Ni a cikin magana da Maryam ta yi akwai wani abu da ya ɗan taɓo ni.
Ka san me a cikin magananta, maganan take akan irin ka san yanda kishi yake. Wasu fa har makami suke ɗauka fa su kai ga caka maka akan za ka ƙaro musu.
Eh, shine nake so ai na ce miki a cikin maganar da ta yi za ki ga wani lokaci
Wa za su saka makamin mijin?
Eh,
kafin mu koma wurin
ai biyu babu.
Kafin mu koma wurin Elbash, Maryam, mu kalli batun da ta yi na cewa kishi wani namijin yana so, wani mijin baya so.
To in baka nuna mishi kishi ba ai ya san ba son shi kake ba.
A zauna lafiya ba?
A kisan wani kishin yana iya zama na rashin daidai, wani yana zama madalla.
Na rashin hankali kamar yadda ta ce.
To tunda kamar iyayenmu za ki ga a da ai suna yin kishin, amma ba za ka gane ba. To a nan sai nake kallo cewa wai a tsakanin ma zamantakewan nan za mu miƙa tambaya ne ga Elbashi. Maza me yasa suke so idan sun ƙaro aure a dinga wannan dambatuwar ko a dinga wannan yamutsin? Matsayinka na namiji,
Ni ma.
Na'am.
ya kake ganin cewa maza suna da wannan ɗabi'ar, ko ya za ka bayyana mana me yasa maza suke da wannan ɗabi'ar?
Na ji daɗin karɓar wannan tambaya. Wato Malam Abu Hidaya, abin da ya sa maza suke son wannan shine ai idan babu competition ma ba za a yi auren ba. Da farko abin da yake jawo aure dama shine duk mace, ai shi yasa ake cewa mai mace ɗaya aminin goro, ko kuma mai mace ɗaya bai san daɗin mace ba.
Subhanallah.
To.
Saboda tana ganin ita kaɗai ce sarauniya ce ita, duk abin da ka sa ta sai ta ga dama za ta yi. To amma duk lokacin da aka ce matanka biyu, to kowacce ƙoƙari take yi ta kyautata maka. Ta iya yiwuwa kuɗin cefanen da ka bayar wata ma ta ƙara a kan abin da ka bayar ɗin don a yi maka wanda za ka ji ka fi ƙaunarta a kan waccan.
To.
To saboda haka duk lokacin da namiji ya ga matansa suna competition a kansa, wato suna rige-rigen faranta masa, to za ka ji kuma ya samu kansa a cikin wani annashuwa da nishaɗi da jin
To.
Kin ji dalilinsa, Jidda?
daɗi.
Ya ji.
Na dalilinsa kuma yana da gaskiya.
Ke kin yadda? Saboda ke shirya ki haka.
No, ba haka ba ne. Ka san shi namiji, they are too selfish, ku maza ba.
Wai mai selfish?
Selfish ɗin ne ban sani da Hausa ba.
Sai da kifi?
A'a.
San kai?
San kai, yauwa, san kai.
A to kin ji abin da ya faɗa. To wataƙila na ga Sadiya tana ta nuna haka ne haka ne. Me za ki ce game da bayanin da ya yi?
Kai yanzu kana da so kai a irin ra'ayinka.
Na'am.
A ce kana da mata biyu.
Ba irin ra'ayina ba, irin ra'ayin maza.
Ok, irin ra'ayin maza kowa da kowa ne yake da wannan ra'ayin.
Da yawa daga ciki.
To in haka ne, To in haka ne ni ma ba zan ga laifinka ba.
Majority carry the vote. Yawwa.
Duk wacce ta iya
tattala mijinta sai ta ƙwace wa ɗaya.
Yawwa, sai ta ƙwace wa ɗaya.
Ai shi yasa na ce miki da ba ma wannan wato a kamar competition ɗin, to da zai zama kowa sai ya zauna da guda ɗaya, tunda ai ba lalle ma sai ka idan a ce ƙwaya ɗaya ce da kai.
Wannan daidai ne. Amma kuma ka san menene?
Na'am.
Akwai namijin da matan nashi duk wa'innan abubuwan da yake buƙata na rayuwa, na jin daɗi, nishaɗantuwa tana masa. Amma kawai auren zuwa yake yi.
A'a, shi aure ba zuwa yake ba, yana da dalili. Za ki iya ganin wata kyakkyawa ce, duk ta cika ka'idojin da ya kamata
Amma
To taya taya
mace ta cika. To amma tana da wata 'yar, yi haƙuri Jidda, tana da wata 'yar matsala wanda kuma ita wannan ta sirri ce.
Ka san menene shi ya ɗau zafi ne kuma dole na katse shi, ka gane?
Amma kuma ka munafunci ne yasa in suka zo ya su ce maka
Ina zuwa, ina zuwa. A Sadiya, ina zuwa. Ina zuwa. Ah, Mana Albashi.
To.
Me kike so ki ce, Jidda?
Ai sun ma rikita ni ne, ai sun ɗau zafi ne.
Yi wallahi.
Shi matsayin shi da namiji ya gamsu cewa ba zai samu farin ciki ba sai ya samu wannan a tsakani, na'am.
Ka san su maza akwai musu. Maza fa akwai musu. Kwai maganan gaskiya shi ne fa in kana so ka daidaita kan iyalanka, In ana so a daidaita kan iyalai, dole dole sai fa an yi abu kai ɗaya.
Kafin mu dawo gare ku, bari mu koma wurin Maryam.
Babu san kai.
Maryam.
Na wannan yafi na wancan.
To ai baki ji ba
Shi ne kawai.
Jidda, za ki ga wani lokaci idan ana zaune lafiya a gida babu wata matsala kamar yadda shi Elbashi ya faɗa, za ki ga ba wai maza suna yin aure ba ne saboda ba sa son iyalansu na cikin gida. Wataƙila yanayin aure yana farawa saboda za ki ga wani ya auro mace saboda tausayinta da yake ji cewa wataƙila mijinta ya mutu amma za ta tagayyara idan bai ɗauka ba. Wataƙila wata shigo cikin musulunci ne amma idan ba bai ka ɗauke ta ba za ta iya komawa. Wataƙila wata tana cikin rayuwa ta rashin mahaifi amma auren nata ko kuma kasancewar shi jigonta zai taimake shi wurin samun wannan. Maryam, za ki ga idan an auro irin wa'annan matan ko miji ya yi aure ba don ya ƙuntata miki ba, sai ki ga wasu matan su kuma sun ɗauki tsana ko matsalolin da miji bai san su da su ba sun bayyana a cikin gida. Za ki ga gidan da bai santa da wannan halayen ba, sai ki ga cewa ta canza, uwar gidan nake magana, sai ta canza, suke ga wasu ɗabi'u marasa daɗi.
Sai a gaya wa amaryan? Sai ta canza.
Za ki ga wani lokaci amaryar ta shigo da anti sama anti ƙasa, amma daga baya sai ki ga ta koma tana daina uwar gidan yayin da uwar gidan ta ɗauke ta matsayin kishiya ba abokiyar zama ba.
Wannan kuma ai laifin mijin ne.
Ba lalle ne ya zama ke laifin miji ba.
Ka san an ce maka laifi.
Gaskiya.
No, at times yana zama laifin shi saboda kaga maza abin da zai ce ma amaryan daban, abin da zai ce ma kishiyan daban.
Akwai masu irin wannan zancen.
Kuma kaga maza yawanci su suke haɗa kan matansu.
Matansu.
Mu ɗauka ma yana faruwa cewa wani lokaci mazan ne. Tambayar da nake so Maryam ki amsa mana shine, me yasa wasu iyayen gidan ko uwar gidan take kasa ɗaukar matsayin abokin zama da aka kawo mata, take ɗaukar ta matsayin kishiya har a dinga samun irin kishin nan mara ma'ana?
Take canzawa. Sai ta canza. Sai ta canza. Rashin tunani ne. Eh mana, inda tana da tunani ba za ta canza ba. Da za ta ja kishiyar, ta ja girmanta kuma kar ta nuna mata komai a fuska. Don ka san sai ta nuna, in ta ja girmanta, ta nuna mata to ita ma mace ce a cikin gidanta ta zo ta same ta, to sai su zauna lafiya. Amma idan kuma ta fito da wasu abubuwa, ta fito da wasu abubuwa, dole waccan za ta raina ta. Ita amaryan da ta shigo za ta raina ta. To kaga ba za a samu zaman lafiya ba idan mijin kuma bai lura ba. Idan kuma ya lura ya take ya yi shiru, ya yi fuska bai tsawatar wa da ita wacce ta canza ɗin ba, to kaga haka gidan zai ta tafiya, to gaba ɗaya kuma gida ya zo ya lalace. An samu matsala.
To ta yaya za a shawo kan wannan lamarin?
Mai gida shi zai shawo kan lamarin gidansa da kansa.
Ta ya? Ta ya?
Zai zaunar da su.
Kowacce zai zaunar da su abin da wance take kaza da kaza. In ita zai ji ta bakin ta, ke wance in wani abu take miki, zai tambayi amaryar, zai tambayi uwar gidan, wani abu take miki kika canza mata? Zai tambaye ta.
Za mu dawo gare ke Maryam.
Eh.
Jidda, za ki ga wani sa'in idan wannan tambayar ta Sadiya ce.
To.
Za mu ki ga wani lokaci idan kuna zaune da miji, game da muke magana akan wannan gabar. Uwar gidan, abinda kamar shi Elbash ya faɗa cewa wannan mijin yana yin aure ne saboda matar tun ladan noma. Abinda ake cewa kawai tun yana matashi suka yi auren saurayi da budurwa. Saboda haka yanzu Allah ya kimsa mishi arziki, ya zama mutum na sosai. Amma ita kuma tana nan a zaune yadda take haka take, ko rayuwa ta aure za a yi. Tun yadda ya santa daga buse tukunya shi kenan, wannan tsarin haka ake kai. Ba ta tashi ta motsa ta karɓi salo da dabaru na zamani. Za ki ga yanzu ai an ci gaba, irin mai gida in zai fita sai ka dawo ɗin nan, hello, a ɗan bishi bakin ƙofa, tunda an samu ci gaba, arziki ya ƙaru.
Sosai gaskiya.
Sai ka dawo.
Amma wasu ka san kawai mijin sun zai fita, sai ka dawo.
To kin ga ita kuma tana ganin kamar Wai yanzu ta tsufa ko ta girma ta haifi 'ya'ya.
Wani gwai gwai gwai. In ma sun ce sai ma ka dawon kenan.
Ita wannan abin duk na yara ne. To idan aka kawo ina so mu fahimci juna, sai suke ganin cewa wannan abin ita ba daidai ba ne a wurinta.
Ba haka bane. Ai ko kun kai tsufa ne.
Sadiya, idan an auro yarinya ta zo da irin wannan dabarun, me yasa wasu uwar gidan ba sa iya karɓar zamani su tafi da shi? Sai kiga kuma sun cewa ita wannan amarya da aka kawo 'yar iska, karuwa.
Shi ya fi komai sauƙi ma.
Me yasa?
Eh to, saboda su suna da ƙarancin wayewa ne, ni kawai abin da nake dubawa kenan. Kuma ita dai ta san mijinta ne. Kin gane? Kuma ƙila tun farko haka suke tafi da rayuwarsu, ba su ɗauko rayuwarsu akan wannan soyayyar ba na wani abubuwa kisisi na fannin soyayya na zamani.
Because zamanin da duk babu abin da ake yi yanzu.
To shi ma ɗin ka san namiji shi duk inda abubuwa suke can yake. Kuma kowa kowane zuciya yana son
Menene abubuwa, Jida? Menene abubuwa inda nan shi sai suke?
A'a, ba ma namiji ba, kowa ma yana son kyautatawa.
Ita ta faɗa. Sai ta gaya mana menene.
Da irin salo-salo irin namu na mata.
Na a kissa da kisisi
Ai abin da nake nufi kenan.
Kisisi na
na kenan da kwarkwasa ne haka nan.
Kissa da kisisi na da kwarkwasa.
Na
To su kuma irin abin zai zama musu kamar sabon abu ba sabon ba. Sai ka ji an ce ai wance ƴar bariki ce, wance kaza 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 ce, ka gane? To ni ko abin da nake dubawa kenan. Shi kuma namiji kuma zai ga ai ya shiga wata sabuwar rayuwa ce.
Amma abin da nake so ki amsa mana a je batun namiji, abin da nake so ki amsa mana, me yasa su kamar uwar gidan za ta gane cin da zamani ya tafi ya barta ta tsaya a nan, dan me take kyashi ko damuwa har ta dinga faɗa da ƙoƙarin cewa sai ta yi kishi da wannan wanda ta san ita kuma ba za ta iya ba? Me ke kawo haka?
A to ni dai gaskiya idan ina son mijina, maybe ita ra'ayinta ne hakan, ko tana ganin ba za ta iya ba, ko ta girma ga yara, ga maybe ga surukai, ba za ta iya ba. Amma ni dai inda ina son mijina, ba wani tsufa ba wani girma.
Yawwa.
Duk abin da ake yi a burge shi ma zan yi ƙoƙari zan kamanta.
Shine ai point
Gaskiya ne wannan.
Kuma na san shi ma ba zai ga tsufana ba, saboda a fili ya ɗauko ni, ba wani girma da zan masa, shi ya sani.
To yanzu dai ma ba wannan ba. Wani irin ƙalubale ne dai ake ta fuskanta? Ni dai a gaya mun, saboda kaga mu da za mu zo mu yi auren nan, saboda mu sani mu kiyaye.
Subhanallah. Jidda, ni abin da ban gane ba. Wai ke ma kishi na hanyar tana baki tsoro?
No, to ba zan ce ba.
Ai, ba na jin akwai wani ƙalubale.
Wayyo Allah, ba zan ce ba.
Malam Elbash, Kasancewar ka namiji wanda ragawar gida ta rataya a bisa kawunan ku.
Na'am. Na'am.
Ku ne kuke gani ku ƙaru. Wataƙila Allah ne ya bada dawa cewa a yi ɗaya, biyu, har huɗu, sai dai in ba za a iya adalci ba a yi guda ɗaya. Haka ne ko?
Haka ne.
To matsayinka na namiji, bayan ka ji dalilan da ya sa suka
Shi ka san shi a tafarfashe yake so yake ringa ragargaza mata. Na fahimce ka.
Hajiya Jidda, ni ba kya bani dama saboda na fahimci A'a, tsaya saurara Sadiya.
Gaskiya ni ma dai abin da na fahimta kenan.
Nan fa ba gender equality ake yi ba.
Ni yanzu abin da nake so
Ni kowa faɗar ra'ayi yake, amma duk da katse ni ma take yi saboda ba ta so in soki mace.
Ai kai ɗin ne dai.
Yanzu dai ku bar shi ya sauka.
Ka cika son wannan da yawa.
A matsayinka na namiji
Na'am.
Ai ka san dai ba zan yadda ka caccake mu ba ko?
da kuke gani ku ƙaro aure.
To shikenan.
Ɗazu mun kayi batu wasu na dalilanka na cewa kuna yin aure ne wala Allah saboda Na ji duk abin da ka faɗa matsaloli ne.
Na'am.
Ƙazama ce, ba ta kula da kai, ba ta girmama ka, babu wasu abu.
Kuma ka san cewa Malam Habu, tsafta fa na da daɗi.
Eh, na yadda, amma yanzu tambaya ta a bisa bigiran da nake so da mai magana shine wani sa'in kuma zaka ga Allah ya sa ma duk wata fahimta da duk wata kulawa mataka tana yi maka wanda babu wata matsala.
Amma
A irin wannan zaman na fahimtar juna na rashin samun matsala a tsakani, me ke sa namiji yana sha'awar ƙarin aure?
Gaskiya.
Yawwa, to wannan gaskiya babbar matsala ce.
Shine point ɗin.
A to.
Babbar matsala ce wadda a kwanan nan ma na ga wani bidiyo da yake ta trending, wani sabon ango da ya ƙara aure ya je gaban uwar gidan ya kwanta yana ta kuka, ana ta cewa la kaga ango yana kuka, ba auren fari ba, ba komai ba. To wannan ina ganin shakuwarsu da a uwar gidan kuma yana nuna mata cewa ba dan yana so ya ƙara wannan auren ba. Wato abin da yake faruwa shine kamar yadda na gaya ma, Ubangiji ta'ala
Ka ji mana yana kuka kuma sai
Ubangiji ta'ala ya riga ya yi namiji wato a matsayin wata halitta da ba za ta iya rayuwa da abu ɗaya ba.
Wallahi munafunci ne. Mai sha'awa.
Saboda haka ma Ubangiji ta'ala, saboda ku mutane ne masu karɓa, su kuma maza masu miƙawa, sai maza su shugabanci mata. Saboda ina zuwa malama jin da kake katse. Abin da yake faruwa a nan, yawa, abin da yake faruwa a nan shine maganar da Malam Abu Hidaya yi, gaskiyar magana yawanci irin abubuwan da yake jawo mutum ya ƙara aure, ko da kuwa matarsa tana masa komai, to wani abu ne da ya shafi sirrinsa na cikin gida.
Su ka.
Idan na ce sirri na cikin gida, ina buƙatar abin da ya shafi shimfiɗa. Yawancinmu yana da kyau mu dinga gane cewa ta iya yiwuwa ka ga mutum ya yi aure suna zaune lafiya da mace, zahirin kake gani amma baka san me yake faruwa a cikin azarun ba. Abin da yake faruwa shine zaka ga wani yana da sha'awa kuma matarsa ba ta da juriya. To wannan dalilin sai ya sa dole namijin ba zai iya haƙuri ba, saboda manzon Allah sallallahu alaihi ya gaya mana cewa shi yin auren ya fi rintsa ido. To dan kaka ce dan kana dan samun dan abin da ya sawwaka daga wannan sai kuma ka rufe idonka, ma'ana kai haƙura da ita, ka ce za ka dinga rintsa ido, to akwai hatsarin ka iya faɗawa wani abu da ba a so ka faɗa.
Mun gode ƙwarai Malam Elbash, za mu dawo gare ka.
A gurguje dai babu lokaci.
Na'am.
Wani shawara za su iya ba ma ma'aurata?
Maryam, kin ga mun ji inda dalilan auren ma yake faruwa, sannan kuma ga abin da ya shafi na zamantakewa da dalilin da ya sa ma ake samun matsaloli tsakanin kishiya da kishiya. Za ki ga wani lokaci idan an zo cikin gida, wasu ki ga kishiya, shin wane ne ya haɗa ku zama tare ne?
Mai gida.
Mai gida. Sai ki ga wata kishiyar ta ɗauko ruwan zafi ta zuba wa yaro, ko ta samu bulala ta yi wa yaro duka, wani sa'in ma matar ba ta nan. Me ke kawo wannan matsalolin ne?
Jahilci. Jahilci da rashin tunani. Inda ta tana tunani ba za ta yi Jahilci ne.
Wannan ba kishi bane kenan.
Ya wuce kishi. Kishin ai ba haka ake ba.
Amma kukan kira shi ku ce kishi.
Kishin mataki mataki ne.
A'a, jahilci ne. Wallahi jahilci ne ki ƙona ɗa ki zuba mai ruwan zafi, ko kuma wata mata takura wa 'ya'yan saboda ba nata bane.
Wallahi.
Jahilci ne.
To wato shi sunansa kishin jahilci kenan.
Sabida Jahilci ne wannan, irin wannan kishin ba.
Eh, gaskiya ne, ni ma na yarda da ke.
Jahilci ne inda kina da tunani kina da ilimi ba za ki ba.
Kwarai da gaske.
Saboda shi ɗan na kowa ne.
Sadiya.
Kuma in kika ja shi a jikin shi za ki ji daɗin shi, saboda tun yana yaro abin da kika nuna masa da shi da haka zai tashi.
Ah, Maryam. Maryam, muna godiya. Sadiya, in mun dawo gare ki, ɗazu kina magana akan yadda ma ke ba za ki iya yadda da wata kishiya ta zo ta zauna har ta iya wuce tunaninki ba, ko mun kankantar ta ke ma za ki dawo shekaru irin nata.
Gaskiya.
To idan Allah ya sa watakila kika fuskanci irin wannan zama a cikin gidanki, yaya za ki ji idan ta zo miki da wasu dabaru da suka wuce tunaninki? Ya za ki karɓar ta a matsayin wadda za ku zauna tare ba tare da an samu wannan matsalar na kishi ba?
Kai. Cap da jan. Wai. To sai in yi bakin ƙoƙari na.
Watakila baki saba yi wa miji wanki ba, baki saba raka shi bakin ƙofa ki mishi A yana cikin kyautatawa mana.
To me ya kai ga mishi wanki? Fi
Sai ta zo da irin wannan dabarun.
A in dai don wanki ne wannan abu mai sauƙi ne.
Daɗin zama.
In dai don wanki ne da guga, Da wani irin su girke-girke su abubuwa ko wallahi ba isa a
Girki dama za a yi, amma dai wanki dai, wankin nan dai da
Za ki daina
In dai tana mai sai na yi, in dai ran shi Eh.
Ba ta yi ba za ki ba. In ba ta wanki.
Wanki a'a dai fa tsaya magana ɗaya.
Muna zuwa mu koma ga Sadiya har yanzu.
Wankin nan ba zai yi
Kin ji abin da shi Elbash ya faɗa, ya ce wani sa'in namiji ba dan baya son matar shi ne yake ƙara mata kishiya ba, sai dan takan gaza wurin biya mishi buƙata ga shimfiɗa. To idan aka zo da wannan salo da dabarun, ke ya zo miki da wani tunani na cewa ya samu wani ƙarin ilimi, wataƙila da ga yadda shi yake samu, yanzu ga wasu dabaru. Kin san yaran yanzu fa ba wai irin na da ba ne, sun san duk wata kurfa kurfa yadda za a ba wa namiji kwanciyar hankali. Yaya za ki karɓi wannan sauyin da ya zo miki da shi matsayinki namiji, cewa haka yake so ki ma ki tafi?
To ni ma sai in dinga jure.
Jira kin ji ba? Ba dan tana so ba.
Sai in dinga juriya.
To ya za ta yi to?
Eh, sai in karɓi dabarun ni ma.
Malam Elbash, in mun dawo gare ka.
Na?
In dai dan juriya ne.
To.
Ah, kamar yadda ka faɗa, wani lokacin zaka ga namiji ya zo gida, yarinyar da ka auro ko matar da ka auro suna zaune lafiya. Sai ka ga wasu mazan ba sa son wannan zaman lafiyan ko kaɗan. Sai abin da su kitsa a can daban, abin da su zo nan kitsa. Me kake ganin namiji ya ba shi dama yana da wannan ɗabi'un a cikin gidaje?
To da yake ka min wa irin makamanciyar tambaya irin wannan ɗazu, kuma na ba da ansar ta, to amma abin da zan iya ƙarawa a kai shine, ni a ganina idan namiji zai je ya kitsa wannan abu daban a can, ya zo nan ya kitsa wani abu daban, zan iya ce masa munafiki. Saboda bai kamata a ce kana tare da iyalanka kuma kana raba kawunansu ba. Abin da ya kamata ka yi shine ka yi ƙoƙari ka tabbatar da cewa wannan competition ɗin da suke a kanka lallai sun ci gaba da yinsa ta hanyar da ƙwarai da gaske.
Yes, to.
Ai na gaya miki tun ɗazu, ma damar ni a matsayina na namiji ba za a yi competition a kaina ba, ba zan ƙara aure ba.
To.
Sai in zauna da ƙwaya ɗaya kawai. Dama ai kila kasala da take yi wajen biya min buƙatu ko kuma abubuwan da nake so a yi min yasa na ƙaro wata, kuma wannan dalilin yasa take hanzari wajen biya min dukkan buƙatata. To ma damar na ga cewa
Ko da a ce za ta wahala?
Me ya kawo wahala akan biyan buƙatuna? Me ya kawo wahala? Duk fa abin da za ta yi sunansa ibada. Idan ta bani ruwan wanka, wani mawaƙi ma ya ba mu labari, ya ce ta yi maka ruwan wanka ibada ne, ta yi maka kaza ibada ne, kuma balle a ce dare ya tsala ku yi ta bautar Allah.
Ka san ko wani zubin fa maza suna da sangarta.
Ah, mun gode ƙwarai, Malam Elbash.
Sangartattu ne.
Sadiya, muna zuwa gare ki.
Na'am.
Ah, Jidda, wani abin da ban gane ba. A zaman da ake yi ma na kishiya, zama da kishiya, abin da na ji ku mata kuna cewa wai sai dole. Haka ne?
Gaskiya.
Suke cewa dole.
Ba biki a ciki.
A'a, ba.
To in yi addu'a Allah ya kawo?
Amin ya rabbi.
Kishiyar?
In shine mafi alkhairi, Allah ya kawo.
Ba ruwana.
Kenan ai kai.
A wani lokaci, Maryam, na dawo tambaya gare ki.
To.
Za ki ga mata an zo ana zaune lafiya. Babu wani abu. Sai ki ga tasiri kuma na ƙawaye ya shigo.
Malam Habu, lokacin mu ya ƙare.
Lokaci ya taho? To, watakila ko minti ɗaya ba da shi? To muna da minti 1 ko 2 ko? Watakila sai mu rufe.
Ya kamata a ce wannan ɗan mintunan da muke da shi su ɗan ba mu shawara ko su ba mu matan aure shawara da kuma mazan da suke ƙaro kishiya.
To mu fara da wa kenan? Mu ɗauki namijin mu fara da shi.
Da su gabaki ɗaya.
A to cikin daƙiƙa 30 me zaka iya faɗa irin wayannan yadda za a zauna
Akan
Shawara.
lafiya, don saboda ɗabi'a ce ta namiji ne ya ce yana son ya aure, kuma dole ne sai an yi wannan.
Ƙara aure ba.
To
Wata shawara za ka ba wa su maza yayin da za su yi wannan auren sun kamanta don ganin an zauna lafiya?
To gaskiya babbar shawara ga namijin da yake so ya ƙara aure, ya sa a ransa cewa Ubangiji ya ce idan ba zai yi adalci tsakanin waɗannan matan da zai tara ba, kar ya yi.
Kar ya
Idan aka samu daidaito ta fuskar dukkanin wasu abubuwa da suka shafi rayuwar gidan auren, kowacce ta fahimci cewa gwargwadon iko yadda yake son wance haka yake son wance, yadda yake yi wa wance adalci yana kamanta a wajen wance, duk da mun san ba zai yi daidai wa daida yadda ya kamata ba.
Mun gode, Malam Elbash. Sadiya, me zaki ce?
Ita fa Sadiya fa sai ta ce kai ya ƙara aure.
A shawarce dai matsayinku na mata.
Kishiya tana ban tsoro ne over. Saboda ni ga nauce ba jiyau.
Ai abin tsoro ne gaskiya.
Yaya bakan mun kaddara cewa yanzu muna so ke kalle wata shawara da zaki bayar.
To dai a taƙaice dai lokacin mu ya ƙare.
To masu kallon mu duka duka dai ana muka kawo ƙarshen shirin, ba dan mun so mu tsaya ba sai dan yanayi na lokaci. Mu kasance tare da ku a wani sabon shirin don jin sabon maudu'in da za mu kawo. Godiya ta musamman ga bakin mu da suka shigo cikin shirin namu Na Mahanga, wanda dama mun ga muku ba baki ba ne. Muna godiya, muna fata kuma Allah mai da ku gida lafiya. Duka duka anan muka kawo ƙarshen shirin namu, ba dan mun so ba sai dai yanayin lokaci.
Ku danna
Muna godiya ƙwarai da bakinmu da suka kasance a cikin zauren namu wanda muka tattauna batu na zama da kishiya, inda kun ji mun koro, amma nan lokaci bai bamu dama mu kasance da ku a wani sabon shirin ko wani makon dan jin samun inda za mu zo da shi. Muna godiya ga bakin, muna kuma addu'a Allah mai da ku gida lafiya. Masu kallon mu, kar ku manta ku danna mana subscribe domin da mun ɗora sabon shiri ku kasance tare da mu, kuma ku aiko mana saƙonni.